Ita ran daren 15 ana karanta arba'u, ana yin sallah arba'u raka'at, raka'a huɗu fil ulayaini. A raka'o'i biyu na farko yuqra ba'da alhamdi, za a karanta bayan fata at-tauhidi mi'ata marra, qul huwallahu so ɗari ɗari. Wa fil akarin, raka'o'i biyu na ƙarshe, yuqra a 50 marra, za a karanta qul huwallahu 50 50. Dan haka adadin qul huwallahu da za a karanta a cikin waɗannan raka'o'i guda huɗu, adadin su shine qul huwallahu 300 kenan. Kun san karanta qul huwallahu ita kaɗai ba tare da sallah ba akwai manya-manyan sakamako, akwai alkhairai da dama, wanda ya zo a ruwaya cewa karanta qul huwallahu ɗaya ya yi daidai da sulusin Qur'ani, ma'ana ɗaya bisa ukun Qur'ani. Biyu ya yi daidai da biyu bisa Qur'ani, shine sulusai. Sannan wato karanta qul huwallahu uku yana daidai da katama, wato sabki alqur'ani ɗin. An gane? Kuma katama a cikin Ramadan guda ɗaya yana daidai da katama 70,000 a wajen watan Ramadan. Da fatan Allah ya ba mu dacewa. Sannan dare idan an gama yinin 15 ɗin, ana karanta wannan addu'a: Allahumma arzuqni fihi da'atal khashi'in wa sharah fihi sadri bi inabatil mukbitin bi amanika ya amanal khaifin. Allahumma ya Allah, arzuqni fihi da'atal khashi'in, ka arzuta ni a cikin wannan wata in yi biyayya ga Allah irin biyayya masu tsoronsa. Wa sharaha fihi sadri, ka faɗaɗa ƙirjina a ciki, bi inabatil mukbitin, da komawa zuwa ga Allah irin na masu da'a, bi amanika, saboda amincinka, ya amanul kaifin, ya amincewa ko ya amincin masu jin tsoronsa. Wannan ita ce addu'an da ake karantawa ran 15.